Yayin da hadarin siyasar kakar wanne ba wanne ne ba ke ci gaba da haɗuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, Atiku Abubakar, ya ce babu wata muhawara ta 'yan takara da zai halatta matsawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ƙaurace wajen. Jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon gwamnan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, ya ce jam'iyyar na shirin yin ganganci makamancin kurakuran da PDP ta aikata a baya.
A shekarar 2012 zuwa 2013 fa, irin wannan yanayin aka shiga. PDP shugabanninta a wannan lokacin suka dinga jin kamar wasu masu wahayi da kama karya.
Batun goyon bayan takarar Bola Ahmed Tinubu daga malaman addini a sassan ƙasa ta ɓalle zazzafan muhawara bayan fara neman tudun dafawa a kakar ta gudun ya da ƙanin wani.
A matsayin wa'annan honorable malaman, musifin da yake faruwa a Najeriya na kashe mutane da ake ba gaira ba dalili. Ka taba jin wa'annan malaman 500 da aka haɗa sun haɗa kai sun ce kan wa ƙasa addu'a wannan masifar da take faruwa?
Bangare ne na kwaɗayi, ɓangare ne na ko kawai na abin za ku sa aljihunku, ba ɓangare ba ne na al'umma.
Yayin da wasu ke bayyana takaicinsa a fili, ana fargabar akwai 'yan kwanta-kwanta da ke jiran lokaci domin fito da kansu cikin tafiyar jam'iyyar APC a Kano.
Amma su a wajensu burinsu wa zai zagi Kwankwaso, wa zai aibata Kwankwaso. To wannan shi yake nunawa duk mai hankali ba zai zaɓi Abba ba. Duk wanda ya san me yake yi ba zai kulla amana da Abba ba.
Mutum ne mai taurin zuciya, mai dakiya, ba safai wani abu ƙanƙani yake sa shi Allah ya isa. Amma ina shaida maka, Kwankwaso ina gwamna bai taɓa kowa Allah ya saba ɗanga.
Domin ana zarge-zarge mafi yawancin su yaran kuma Aminu Abdulsalam ne. Mai girma Balaraban gwamna, ba fa Osun ce kawai take da Adeleke ba, a'a, jihar Kano ma ana zargin Adeleken jihar Kano kullum yana tashi ya tafi neman mai girma shugaban ƙasa a yi ba na gishiri ba kamanda.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Dan takarar shugaban ƙasa a inuwar jam'iyyar haɗaka ta ADC, Atiku Abubakar, ya ce babu wata muhawara ta 'yan takara da zai halatta matsawar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ƙaurace wajen. Matsayar Atikun ta bayyana ne a cikin wata sanarwa da kakakinsa na musamman Kenneth Okonkwo ya fita a Talatar nan, wanda a cewar Okonkwo ya kamata muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa ta kasance wata dama da jam'iyya mai mulki da jam'iyyun adawa za su shirya gabatarwa 'yan Najeriya manufofinsu da shirye-shiryensu, amma lamarin kan koma kan 'yan takarar jam'iyyun adawa kawai. Yana bayyana hakan a matsayin abin da ba za su iya rada da shi ba. Ya kuma zargi gwamnatin APC bisa jagorancin Bola Ahmed Tinubu da amfani da irin waɗannan dandamali wajen haifar da rarrabuwar kai tsakanin 'yan jam'iyyun adawa tare da gujewa bincike ko tambaya kan ayyukan da suka shafi gwamnati. Inda Wazirin Adamawan ya ce lamarin ya zama wata dabara da gwamnatin APC mai mulki a ƙarƙashin Tinubu, wadda ta gaza bata iya gudanar da mulki yadda ya kamata ba, kuma take cin hanci da rashawa, ke amfani da ita wajen tunzura 'yan adawa su riƙa kaiwa juna hari yayin da suke kare kansu daga bincike da tambayoyin al'ummar Najeriya. Sanarwar Atiku Abubakar ɗin a matsayin shi na jagoran haɗin gwiwar jam'iyyun adawar da shugabanninsu, ya ce ba shi da wani zaɓi illa ya sanya halartar a dukkan wata muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa bisa sharaɗin cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu da APC za su halarta. A saboda haka Atiku Abubakar ɗin yana ƙalubalantar shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya halarci muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasan ta ƙasa baki ɗaya, wadda za ta ba wa jam'iyya mai mulki da jam'iyyun adawa damar bayyana wa 'yan Najeriya manufofinsu da hanyoyin da za su bi wajen aiwatar da waɗannan manufofi domin 'yan Najeriya su iya yin zaɓi mai cike da cikakken sanin kowa a zaɓen na 2027. Tuni bayan ɓallewar kakar al'amuran siyasar Najeriya ke ci gaba da jan hankali, musamman bayan goyon bayan da malamai suka sanar da bawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A tsawon shekaru malaman addini na daga cikin fitattun muryoyi da al'umma ke saurare a Najeriya, musamman a arewacin ƙasa, sai duk da tasirin da suke da shi a tsakanin mabiyansu, ba kasafai ake ganin ƙungiyoyin malaman addini suna fitowa tare da bayyana goyon bayansu ga wani ɗan siyasa ko jam'iyya ba. To amma sannan a hankali hakan na neman sauyawa, domin kuwa a ƙarshen makon da ya gabata ne wata haɗakar ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci ta arewacin Najeriya Ta gudanar da wani taro a jihar Jigawa tare da bayyana goyon bayanta ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027. Haka kuma wani lamari da ya ja hankali, fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya bayyana cikakken goyon bayansa shi ma ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda ya ce tasiri da martabar Sanata Abdulaziz Yari kaɗai sun isa Tinubu ya samu goyon bayan arewacin Najeriya tare da tabbatarwa jam'iyyar APC nasara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Waɗannan batutuwa sun haifar da muhawara a tsakanin 'yan Najeriya, inda wasu ke ganin cewa malaman addini suna da 'yancin bayyana ra'ayinsu a matsayin 'yan ƙasa kamar kowa, sai dai kuma wasu na ganin cewa irin wannan fito na fito na iya jefa shakku kan matsayinsu na masu wa'azi da sulhu ga al'umma. To amma me yasa ake ganin malaman addinin na ƙara bayyana ra'ayoyinsu a siyasance fiye da yadda aka saba? Shin canji ne a al'adun siyasar Najeriya, ko kuwa wani sabon salo ne da ya samo asali daga yadda siyasa da addini suka ƙara cuɗanya da juna? Wasu malaman sun ce gara shiga siyasa da nufin gyara ta maimakon tsayawa kan buzu ana kiran gyaran. Sai dai 'yan siyasar irin su Honorable Nura Hassan Ungogo na ganin baikin yadda lamuran suke kasancewa.
Dukkan su 'yan siyasa ne 'yan uwanmu, malaman arziki, malaman kirki. A ba sa zuwa taron siyasa, ba sa zuwa taron gayya na ayya. Ai akwai manyan malamai yanzu kamar Malam Umar Sani Fagge. Ka taba ganin an gayyace shi wani taro na hayaniya na siyasa?
Amma ai shigar su zai iya gyara harkoki.
Yanzu kamar Professor Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kana ganin sa a hayaniyar siyasa? Yanzu kamar Shek Nasiru Goron Dutse, kana ganin sa a irin wannan hayaniyar? Yanzu kamar Shek wannan Abdul Jabbar Nasir Kabara, duk da iya tsare, kana ganin sa irin wannan taron? Ai taro ne na hayaniya na mabukata, na kuɗayyayyu, wanda ba su yadda Allah ba ne yake wani sai sun jingina da wani mai mulki ne da musu. Yanzu dan Allah mu Malam Mubarak, da ni da kai da masu saurare, muwa al'umma adalci, su ma musu adalci. Musifin da yake faruwa a Najeriya na kashe mutane da ake ba gaira ba dalili, ka taba jin wa'annan malaman 500 da aka hada sun hada kai sun ce kai muwa kasa addu'a, wannan musibar da take faruwa Allah ya yi mana? Ka taba ji sun yi wannan abun?
Amma suna haɗuwa su samu shugaban ƙasa ai da buƙata.
Wallahi ba sai. Ai abokanan addinin mu Kiristoci su ne da su ne suka je wannan tsarin, wallahi azimu baran baran da a tashi da su da fadar shugaban kasa, ba abin da za su yi campaign ko su tallata. Amma sai wa'annan honorable malaman, ba shugaban kasa, ba mataimakin shugaban kasa, ba wani babba mai faɗa aji da ya zo ya attending ɗinsu, sai waɗansu 'yan tsirarin gwamnoni masu son fada, sai waɗansu mutane wanda in ga su ma za ka iya rena su. Amma fa su Kiristoci da suka so su zo da shugaban ƙasar one on one, suka zo na shi da su, ya mutunta su, kuma aka yi yarjejeniya, aka yi rubutu, aka yi alkawari, duk bukatun su yadda dai musu. Su a cikin wa'annan honorable malaman da suka je wa'annan aka yi wannan zaman da su, ga mu wanda ya fito ya wani yarjejeniya wanda zai kawo al'ummarsa sauƙi. Kuma saboda abun takaici, abun bacin rai, abun ban haushi, yanzu Abdulaziz Yari shi dai zama director campaign, shi dai gayyaci al'umma ce a zo a yi Tinubu. Kai da jiha ka take cikin masifa, ake kullum ake hallaka mutanenka, baka taba tausaya musu ba ko kawo musu ɗauki. Kai yanzu duk mai tunani mai hankali har ya saurari magana Abdulaziz Yari? Ga jiha ka nan Zamfara, kai mata ɗauki ma. Duk Najeriya wanda ake masifa, ake kaskanci, ake bala'i kamar Zamfara, amma ka kasa kawo ɗauki a gida, ka je kana bulayi, kana tumasanci ga wani shugaban kasa. Albarkan Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Mubarak, tun da kan Tinubu da karnuka Protesta, wannan karan, wannan zaɓen 2027, kowa ya tashi daga aiki.
Honorable Nura Hassan Ungogo, ɗan jam'iyyar NDC a Kano, yayin da shi ma magaji gidan jeji Mawa ya shigo da tashi mahangar, musamman kan rashin kuka da ya ce malaman sun yi a baya na matsalolin da ke addabar yankin su, amma kuma yanzu aka jiyo suna haniniyar cewa Bola Ahmed Tinubu ya wuce kawai. Me yasa suka gaza irin wannan tarika domin sanar da duniya halin da yankunan nasu ke ciki a bayan?
A ce wai duk halin da al'umma suke ciki na rashin tsaro, na tattali, na tattalin arzikin ƙasa, ga matsaloli na haraje-haraje, ga kuma furoburan na Boko Haramin, kidnapping, haramun, waye kaza waye kaza, ba a san ma dai iyakacin gunda dan adam, musamman talaka, suka tsinci kansu ba. A yan kwanakin nan da zaka ji can wajen an yi ta'addanci, can a sace mutane, can a hana manoma noma, an kaza kaza. Amma duk irin wani abubuwan, a ce wasu malamai da limamai wai a arewacin Najeriya wai har suka yi taro wai suke goyon bayan Tinubu. Ba ka taɓa jin waɗancan malaman ba, ka taɓa jin muryoyinsu a tarayyar Najeriya nan ko a arewacin Najeriya nan suna kuka, suna cewa irin waɗancan abubuwan da ake yi, suna kukan cewa wancan abin ba daidai ake ba, saboda kawai su buƙatar kansu, buƙatar samun ɗan wani abin duniya, ko kuma mutanen nan tsargin da muke musu tsargi ne mai ƙarfi, wataƙil a cikin su akwai masu ina jin laifuffuka a cikin su game da irin in sun fito sun yi magana, wato ko akwai wani abu a kansu wanda za a tuhume su da irin abin da ba sa so.
Ko kuma kwaɗayi ne na so suke kawai su kai abun kawai su duniya kace kawai a gaban su, ba wai magana ko lahira ko tausaya mutane ba. To irin waɗannan mutanen, wai abun mamaki har su fito su riga goyon bayan Tinubu. To in Allah da ku da kuke goyon bayan Tinubu da Tinubun da ku gaba ɗaya, in Allah da 2027 she mun kada ku a zaɓe in Allah da. Sannan kuma ku mun tabbatar ba masu kihi bane, har da ke wasu tsirarin mutane ne a cikin malaman da mun san ku ɓangaren ku ɓangare ne na kwaɗayi, ɓangare ne na ko kawai na abin za ku sa arjihun ku, ba ɓangare ba ne na al'umma, ba ku kihin al'umma kuke ba. Mun sani da mun san gudun muka aje ku. Kuma kowanne waɗannan mutanen, wannan limaman da malaman, in aka je mazaɓin su ko ka je local government din su, wallahi gaba ɗayan su na tabbatar ba su da wani capacity ko kuma wani ƙoƙari ko wani abu za a ce gashi za su iya cin wani akwat kansu. Yawancin su ba su iya ci ba. Kawai su dai kawai dai su hau manyan motoci, su ci abinci, su yi gidaje, kawai su aikin su kenan kawai.
Yayin da wasu ke bayyana takaicinsu a fili, ana fargabar akwai 'yan kwanta-kwanta da ke jiran lokaci domin fito da kansu, domin akwai wasu kwantattun rigimomi cikin jam'iyyar APC a ƙananan hukumomi wanda suka fara tasowa yanzu, yayin da aka saki linzamin kakar kai da halinka ta shekarar 2027, wanda har a baya jam'iyyar ta sanar da cewa duk wanda ya mata antifati zai ɗanɗana kuɗar shi a siyasa, domin sai sun jefa shi a bala'inta da ma kaidinta. Lamarin taka bakin farantin ya taso ne a wasu ƙananan hukumomin daga wanda tafiyar ba ta yi musu daɗi. Har yanzu kuma rigima ba ta yi lebur ba tsakanin siyasar gidan Sanata Barau da gidan mataimakin gwamna Honorable Murtala Garo. Kazalika 'yan siyasar gidan Malam Ibrahim Shekarau su ma sun magantu kan cewar ba a dama da su a gwamnatin Kanan. Karamar hukumar Tarauni ma, wani tsagi da ke samun goyon bayan Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa da Honorable Hafizu Kawu da Honorable Habu PA sun yi wani taro da a wajen muka jiyo ana ta kotawar kota warware, inda akwai wasu ƙananan hukumomi ma da dama irin su Kabo da Birni waɗanda ake ci gaba da zaman doya da manja, musamman tsakanin tsaffi da 'yan sabuwar APC. Gidajen siyasa da ke adawa da Barau a Kano, wanda suke ganin Barau ɗin ya dinga watsawa garin su tsakuwa a baya, yanzu sun hau murna saboda samun daraktan yaƙin neman zaɓe da Abdulaziz Yari ya yi, dalilin buƙatar da ake ganin ta karo da buƙata tsakaninsa a majalisar dattawa. Amma wasu 'yan jam'iyyar APC sun ce a lulluɓa a rufa haka domin nasarar APC a Kano, amma wasu sun ce gwara ta fashe saboda ko an ci zaɓen fatali za a yi da su. Masana falsafar siyasa irin su Professor Kamilu Sani Fagge sun ce yi wa APC antifati a Kano ba zai zo da mamaki ba, saboda kin barin demokaradiyya ta yi aikinta da aka yi, musamman rabon 60-40 da kuma sulhun fitar da 'yan takara, wanda masanan suka ce da dama shafafu da mai ne suka samu damar takarar. Amma cewar Fagen, APC na da maganin matsala a hannunta, wanda shine raba mukawan gwamnati da makon giloli.
Wato babu mamaki idan cikin jam'iyyu aka samu rigingimu, wasu a ga sun ce sun yi antifati, a wasu ma za su iya barin jam'iyyu. Misali, idan ka ɗauki ita jam'iyya mai mulki ta APC, kaga da kuma duk sauran jam'iyyun ma, abin da yake faruwa shine an ajiye tsarin demokaradiyya, an ɗauki wani tsari na sarauta-sarauta aka kafa a cikin jam'iyyu. Misali, duk jam'iyyun da suka yi ta ƙoƙari mutane suna shigowa, sai aka rinka wani wai lissafi a ce za a ba wasu ɓangare kaso kaza, wannan ma a bashi kaso kaza. To kaga wannan an sauka ma daga tsarin demokaradiyya kwata-kwata. To wannan kuma abu ne wanda zai girka rigingimu a cikin jam'iyyar, domin duk wa'anda suka zo suka lura cewa ba a yi da su, to za ka ga sun yi wa jam'iyyar a kafar angulu. Misali, mu ɗauki ita jam'iyya mai mulki ta APC a nan Kano, kaga akwai wa'anda 'yan jam'iyyar ne aka zo aka tarar a ciki, akwai kuma wa'anda suka zo suka shigo ciki. To aka zo ana bayanin cewa wani ɓangare a bashi kaso kaza, wani ɓangare a bashi kaso kaza. Maimakon a zube a faifai a tsarin demokaradiyya, wa'anda 'yan jam'iyya suka ga sun dace su zaɓe su. To duk inda ka ɗauki irin wannan, ka shuka wato ɗambar a samu rigingimu.
Wato idan Antifatin ma ya kasance hakan ba zai zo da mamaki ba kenan.
Eh, ba zai zo da mamaki ba. Ai duk inda Hausa suke cewa daga barin gaskiya, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Daga ƙin a yadda abu adalci abu kuma tsarin demokaradiyya, to an shuka wannan ɗanban rigingimu a cikin jam'iyyar.
Kana ganin APC za ta iya ɗinke barkokin da ke cikin nata haka?
Eh, to ita APC za ta iya, sun ma jam'iyyun ma za su iya yi, amma abu ne mai kamar wahala a wai gurguwa da auren nesa. Mutane suna ganin cewa ko da sun rasa mukami na siyasa, watakil za su iya samun mukami na gwamnati ko kuma kwangiloli.
Profesa Kamilu Sani Fagge, masanin falsafar siyasa, da a gefe guda wasu ke ganin APC ma ta yi ƙoƙari dalilin cika da tumbatsa da ta yi da 'yan siyasa. Ba wai iya Kano ba ma, a matakin ƙasa tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya zaka ɗan takarar sanata ne a inuwar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2027, ya ce ganganci ne kalaman da wasu ministocin APC ke yi cewar rantsuwa kawai suke jira a shekara mai zuwa. Malam Shekarau ya bayyana hakan ne yayin wata ganawa da sashen Hausa na gidan rediyon Faransa.
To gaskiya kusan akwai damuwa ƙwarai da gaske. Kamar yadda na ce, ba wata jam'iyya da ba a samun gyauran burbushin marasa tarbiyya, in har zan kira su haka, wanda ba tunaninsu ne a gina tsari na gaskiya ba. A lokacin PDP da take mulki har suka kai wannan matsayi, wato nujin sun zo kenan dindindin. Su aka fara samun kama karya, domin kamar da ake faɗa, giyar mulkin ka ƙyale ta mamaye ka, sai ma ka jin kamar kai sama da kowa kake. Wannan yana daga cikin abin da ya rusa ta. Na biyu, mu a sannan da muke ƙananan jam'iyyu, da muka zo muka yi haɗaka, muka yarda cewa a haɗu domin a yi maganin wannan abin, kuma alhamdulillah ya tasiri.
To yanzu ba kwa ba su shawara ne?
Har misali na kawo, ni ce a shekarar 2012 zuwa 2013 fa irin wannan yanayin aka shiga. PDP shugabanninta a wannan lokacin suka dinga jin kamar wasu masu wahayi da kama karya. Da muka haɗu aka ga girman haɗakar da aka yi. Akwai da yawa wajen gwamnoni bakwai sun bar PDP sun dawo, ai har shi mai girma Atiku shi ya jagorance su ma suka dawo PDP, suka dawo APC, saboda sun ga sha'awar abin da aka yi. Illa dai kawai gajen haƙuri ya sa suka watsar suka koma. Abin da ya gaskiya akwai takaici ƙwarai da gaske. Al'amarin gaba ɗayansa abin da yake nuna shine tafiyan nan ta dimokuraɗiyya ba a sunan jam'iyya yake ba, a'a, ya dogara ne da ci gabansa da irin mutane na gari da suke tafi da al'amarin a cikin jam'iyyar, komai girmanta. Zaben da ya wuce inda aka kada PDP, ai tana da girman nata, tana da mulkin. Kamar yanzu ne a lokacin PDP tana da gwamnoni kusan 25 da shida ma, kusan kamar yanzu ne cewa duk yawancin APC tana da gwamnoni kusan 30. To amma wannan gaskiya ba shi ne zai ba da nasara ba.
Tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau da anan Mustapha Tinubu ke cewa jam'iyyar tas ta APC jam'iyyar adalci ce, talakawa kuma shaida ne, kuma dambu ne kawai idan ya yawa baya jin mai, don haka banda yaudarar kai APC ba za ta iya wadatar da kowa ba.
Ka taɓa ganin gwamnati wadda take da fawa, Allah ya bata fawa cikin izzarsa, ka ce ba za abin nan ba? Ka rabu da gwamnati. Gwamnati ta wuce tunanin mai tunani. Amma saboda jam'iyyar APC gwamnati ce, jam'iyya ce ta adalai. Duka fa talaka ne fa suka haɗa jam'iyyar APC ɗin nan, ba billionaires ba ne suka haɗa ta. Al'ummar Najeriya su suka kafa jam'iyyar APC saboda sun san jam'iyya ce mai adalci.
Amma kuma ai Wai ba su samu abin da suke buƙata ba, Tinubu.
To duk abin da aka ce, an ce idan dambu yayi yawa baya jin. Yau wasu suna jin daɗi, wasu ba sa jin daɗi. Haka Allah yi. Ɗan yatsun mu ma ba su taɓa zuwa daidai ɗaya ba. In ka kula tun daga lamba ɗayan ɗan yatsan ka bai taɓa zuwa daidai ba. To haka Allah yake hikimarsa. Wani ya ji daɗi, wani ba zai ji daɗi ba. Wani an tanadar ma a duniya, wani kuma a gidan alkiyamar Allah ya tanadar masa. Haka Allah yake baiwarsa. Ba wai dole a ce ba wani maluki yau mai mulki Yau da zai ce yau duk al'ummar Najeriya sai sun ji daɗi 100%. Magana ta lillahi mu yaudari
Amma manufofin ƙara jefa mutane a cikin bala'i suka yi.
Ba magana abu, mu kanmu mu ma muna jefa kanmu cikin masu.
Kamar Ta ina haka?
Ƙwarai kuwa. Yanzu misali, mutum ne yanzu na baka ₦1000, na ce ka je ka ba mutanen Ɗorayi Ciranci, sai ka zo ka raba ₦100, ka cinye 900 kai kaɗai. Wannan ba bala'i ba ne?
Mustapha Muhammad Tinubu da Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa a Ankara, domin ana wani lissafi na bani gishiri na baka manda, wanda ya ce sai gwamnan Kanan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kwance rigiza ya sake sabon ɗauri, domin dai akwai wasu abubuwan siyasa a ƙasa.
Mai girma Balaraban gwamna tare da mataimakin Balaraban gwamna Murtala Sule Garo, wasu suka ce ɗan aljanna. Mai girma Balaraban gwamna, mata, matasa, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, al'ummar jihar Kano su ne maka godiya, suka ɗaga hannu suka roƙi Ubangijin Musa da Haruna, Allah ka sa wa kasuwancin jihar Kano albarka, Allah ya tsare gwamnatinka. Mai girma Balaraban gwamna, irin wannan ayyukan da kake na alheri bisa sahalewa mai girma shugaban ƙasa da yake an tema da kuɗaɗenka, kake cewa duk daraja ce ta mai girma shugaban ƙasa da yake ƙaunar jihar Kano, ce sai ma gaba da shi kansa AMD Shehu ya ce abinda nake baku daraja ce ta mai girma shugaban ƙasa. Haka muke so. Mai girma Balaraban gwamna, akwai masu tifa a Kwana Ungogo wanda kake ka ta fara wannan titi, suka ce yadda kake ba da fulotan nan ka samu musu matsuguni yadda za su zo su ci gaba da sana'o'insu. Mai girma Balaraban gwamna, a hukumance yadda mai girma shugaban ƙasa ya tsaftace masu faɗar zaɓe, na tabbatar maka kai baka da amintattu a jihar Kano, domin ana zarge-zarge mafi yawancin su yaran kuma Aminu Abdulsalam ne da shi kansa da Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma Balaraban gwamna, ba fa sun ce kawai take da Adeleke ba, a'a, jihar Kano ma ana zargin Adeleken jihar Kano kullum yana tashi ya tafi neman mai girma shugaban kasa, a yi ba na gishiri ba kamanda cewar shugaban kasa za su ba da kujera nan kuma a ban musu jihar Kano. Yadda Musa Iliyasu Kwankwaso yake sanar da kai, yake ankarar da kai, da shi kansa kwamishinan yaɗa labarai, da shi kansa da taku ta zo ɗaya da Alhajiji na guda, wallahi sai ka ɗauki shawarwarin mutane, domin akwai zarge-zarge akan kwamishinoninka, ciyamominka, advisor ɗinka. APC SAC 2027, duk wanda baya yi aje ma kujerarka.
Aminu Gurgu Mai Fulo. Ga dukkanin masu biyar da al'amura ke garawa na siyasa a jihar Kano, a baya-bayan nan an tsinci wani labari da ke cewa an yi gaba da shehin Kwankwasiya Umar Labaran Ɗanga, wanda ya yi shura wajen sukar manufofin gwamnatin jihar Kano, inda shehin Kwankwasiyar bayan bayyana shi ya yi mana ƙarin haske, ciki ma har da gayyatar da ya ce ya amsa ta gwamnatin jihar Kano, amma daga bisani ya gagara zuwa. Ko menene dalilin shi? Za ku ji ƙarin bayani.
Na hau jirgi zan tafi Abuja, ko wani sarki da muka haɗu da shi, ya nemi muka yi exchange namba da shi. Na je gidansa Abuja muka haɗu, ya nemi zai haɗa ni da mai girma gwamna. Ya ce to ai ranka ya daɗe, mai girma gwamna ya san ni, na san shi, duk nambobi na yana da su, ni ma haka nambobinsa. Ya yi dai ƙoƙari mu haɗu, ya ce yana jin programs ɗina, a kai tsaye ba adawa nake ba, wani shawarwari nake bayarwa, to yana so in dinga ba wa gwamna ni da shi wannan shawara. Na ce to ba matsala. Daga baya mun yi magana da shi, ya ce za a kira wani, kuma aka kira wani muka yi. Gwamna ya ce zai gani a Government House na Kwankwasiya ran Juma'a ƙarfe 3. To ni na tsaya har kusan ƙarfe 5 dai ba wanda ya ce da ni komai, na tafi uzurina. Sai bayan isha ne ina tsammanin aka kira wani aka ce gwamna zai gani a Government House na Tarauni kenan ƙarfe 10:30 zuwa 11. To gaskiya na amsa, amma daga baya kuma sai na yi waya da wakilan Kwankwaso a Government House.
Ban gane wakilan Kwankwaso ba.
To su sun gane.
An fasa gwamnati, kowa ya kama gabansa, ka ce wakilan Kwankwaso.
Shi ne na ce maka sai na yi waya da wakilan Kwankwaso a Government House. Sai suka bani shawaran gaskiya kada na je, saboda idan na je za a iya ɗaukan hotona, kuma ba dole duk abin da zan faɗa kuma a yadda ba. Duk da daman na ba su sharaɗi idan na je ko nawa aka ban ba zan karɓa ba.
Wa aka wa sharaɗin haka?
Su na gaya musu sharaɗi na da zan je mu zauna da gwamna, ko nawa ya ban ba na so.
Shi sarkin ka gaya wa haka?
Eh, na gaya masa, kuma shi ma na san ya gaya gwamna. Wannan abin shi ne ya faru. Idan ka ce Ganduje butulu ne, kai kuma yanzu mene? Kuma kai ka gaya duniya wannan magana.
Amma shehi, Ba za a iya cewa wannan maganar ta kau ba, duba da a ce kamar mutum ne yana da mace, ya saki ta farko, ya saki ta biyu, ya saki ta uku, ya yi ta huɗu, ya saki, ya kuma shigar da wata, kuma a ce duk wai shine mai gaskiya.
Ba ta kau ba ai. Bari in gaya maka, bari in gaya maka, dawa da shi mulki, duk wanda ya san mulki, duk wanda ya san menene mulki, masu mulki idan suka hau, asalin mulki kenan, ƙoƙari suke ya za a yi su fi wanda ya ɗora su, illa nadiran.
Tambayar da suke kenan.
Amma zagin Kwankwaso sai ake ɗaukaka su.
Amma ba ka ganin ba da sarran shi ake ba? Wani gurin ma za ka ga har tsawatarwa yake in ana yi.
Ba wani inda yake tsawatarwa. Duk waɗanda suke zagin ma yanzu ya zama in ma baka zagin ba abin da zaka samu. Saboda ya san a wasu sun yi lamfo masu hankalin cikinsu su zo su yaɗa harkar gwamnatinsu mana. Amma su a wajensu burinsu wa zai zagi Kwankwaso, wa zai aibata Kwankwaso. To wannan shi yake nunawa duk mai hankali ba zai zaɓi Abba ba. Duk wanda ya san me yake yi ba zai zaɓi Abba ba.
Amma ɗan ga aka ce
Duk wanda ya san abin da yake ba zai ƙulla amana da Abba ba.
Shehin Kwankwasiya Umar Labaran Ɗanga. Sai dai tun kafin ya yi nisa aka fara ruwan martani da nan za mu ji sabtin MD Radio Kano Honorable Abubakar Adamu Rano, wanda ke bayanin duk waɗannan kalamai da ɗangan ke yi babu shakka yarfa ne, kuma a siyasa idan ya shirya su ma sun shirya, domin kuwa ga fili ga mai doki.
Ba na ji akwai ɗan siyasa da ya yi asara ma irin ta siyasa kamar sa, saboda shi ba wai dukiyar siyasa ta ci masa ba, imanin siyasa ta ci masa tasa asara. Saboda Ɗanga wani mutum ne wanda ya san Allah, ya san Allah amma ya manta. Wannan shine babbar asarar da Ɗanga yi.
Ban gane ba.
Ya Ɗanga ya san Allah amma ya manta saboda dalilan siyasa suka rufe masa idanu. A baya kafin wannan lokacin in Ɗanga ya maka jawabin siyasa sai ka ji kamar yana wa'azi. Amma yanzu da mahankalta da mahaukata kowa sun gane Ɗanga wani mutum ne mai son zuciyar kansa, bai shigo dan abin da yake faɗa gaskiya ne a cikin zukatansa ba. Bari an baka misali, ai siyasa ake, idan ya soki gwamnatinmu ko ya soki gwamnanmu kamata ya ce sai ya ce to ayi wane ko ayi wane. Waye ɗan takarar Ɗanga? Waye ɗan takararsa da baya iya tallata shi sai dai ya soki gwamnati ba da dalilin sokata ba?
Ya ce gaskiya yake fitowa da ita, kuma wai ita gaskiya gaskiya ce ɗaya.
To na farko dai ya kamata ya faɗo ta gaskiya bayan wannan. Muna tambaya ka kai ɗan jarida, ka taɓa tambayar Ɗanga me yasa ya bi Kwankwasiya? Ganduje ya bi Kwankwasiya. Duk su Umar Labaran Ɗanga su suka sunnanta barin gidan Kwankwasiya a bagen siyasar Kano. To bara mu gaya maka, Kwankwaso mutum ne mai taurin zuciya, mai dakiya, ba safai wani abu ƙanƙani yake sa shi Allah ya isa ba. Amma ina shaida maka, Kwankwaso ina gwamna bai taɓa kowa Allah ya saba Ɗanga.
To ina wannan labari ya samu?
Ina gaya maka, Ɗanga ne kaɗai Kwankwaso yau Allah ya isa. Kwankwaso da ibar gwamnati zaka ji yana cewar ya bar gwamnati babu bashin kowa a gwamnati. To sai na Umar Labaran Ɗanga, saboda da icu san shi da sunan aikin da ike yi a gwamnatin Kwankwaso ta kai ɗalibai ƙasashen ƙetare aikin biza a sauransu, da Kwankwaso ya kalli dogon bil ɗin ya ce Allah ya isa. Wannan ba zan iya biya ba. Mu a gidan Kwankwasiyar ai mu da namu mutanen ko ka kafa ne mu wa wannan ke tababar siyasa a haka. Ba ka taɓa ganin gidan siyasar da ya tsarkaka ko me aka yi, ai haka ake siyasar. Yanzu kwanan nan baka ji an ɗauko wani yaro Tariwa ba ya yi buri ya sa a gurin ɗinsu na Kwankwasa, ko baka ji ba aka ɗauko yana ba da bayani cewa ai da sannan oga ya tafi. To siyasa ake yi alaji, neman lago ne, yana neman namu muna neman nasa. Amma abin da ya kamata a sani shine gwamnan Kano His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya bar tsarin Kwankwasiya bai butulci ba, bai ci amana ba. Inda nake gaya maka cewa Ɗanga ina jajanta musu domin ya faɗo a sahun sun ma'amalu sun makafaru su mazdadu kufra, saboda ya kamata Ɗanga ya gane cewar ba za a tambayi Kwankwaso Kano ba cikin shekara 8 ɗin da Abba zai yi insha Allahu, ba za a tambayi kowa ba sai Abba. Dan ka zama sila kamar yadda Kwankwaso ya yi sila ma Ɗanga, Allah ya taimake shi ya yi sutura ya samu arziki. Baka isa ka zo ka ce ba Allah ne ya yi wa Ɗanga sutura ba, sai dai ka ce Allah ne wa Ɗanga sutura, Kwankwasa sula.
MD Radio Kano Honorable Abubakar Adamu Rano. A madadin dukkan abokan aiki musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Hayatu Wada, Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin. Na bar ku lafiya.